بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna sauraron mu ne daga makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Bayan kusan ainihin wato kwanaki 4 ko 5 da muka ci muna ta tattaunawa dangane da shimfiɗa ta karatun littafin alke gafarta mishi, a inda wannan muƙaddima muka tsawaita ta ƙwarai da gaske fiye da tsawaitawar da muka yi wa muƙaddimar karatun Sahihul Bukhari, domin mun tsaya mun tattauna matsaloli masu matuƙar muhimmanci da gabatar da nasihohi musamman ga 'yan uwa ɗaliban ilimi dangane da abubuwan da muka karanta da waɗanda muka yi tsokaci a cikin tarihin al'imamu Muslim da kuma irin gwagwarmayar shi wajen yada addinin Musulunci da tsayuwa tsayin daka da ya yi wajen ainihin yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da juriya da haƙuri da ya yi a wajen wannan aiki na alkhairi ƙwarai da gaske. Hakikanin al'amari, wannan bayanai ko kuma waɗannan bayanai, kamar yadda ajiya na cike mana su, bayanai ne waɗanda suke abeban kwaikwayo ne dangane da mu 'yan baya game da tarihin su al'imamu Muslim da kuma irin gwagwarmaya da suka yi ta yada addinin Musulunci. Gaskiyar lamari, ina ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗaliban ilimi akan su fahimci cewa addinin Musulunci ya ginu ne akan koyon karatu da koyar da shi da yaɗa shi da ƙoƙarin aiki da shi da tsarkake zuciya da tawali'u ga Allah Maɗaukakin sarki akan Allah ya karɓa maka wannan neman kusanci da kake nema zuwa gare shi. Don haka kira na biyu ga ɗalibai shine dagewa da jajircewa akan koyon ilimi. Mu sani da cewa duniya da lahira jahili ba shi da amfani ga kanshi balle ya amfanar da wani. Mu sani da cewa duniya da lahira jahili baya iya alfahari da kanshi balle wani ya alfahari da shi, ko da mahaifiyar shi ce kuwa. Kuma mu sani da cewa addinin Musulunci ba addini ne na 'yan oda ko 'yan hayaniya ko 'yan hargowa ba, ba addini ne na 'yan harbatumati ba, addini ne na sai an natsu an karance shi, an fahimce shi kyakkyawar fahimta kuma ingantacciya, sannan kuma dole a tashi a yaɗa shi, kuma dole ne a yi aiki da abin da ake fahimta kamar yadda yake, kuma dole sai an yi haƙuri tun matakin farko na koyon ilimi, da mataki na biyu na ainihin yaɗa shi, da mataki na uku na aiki da shi, da dai duk sauran bayanai waɗanda malamai sun daɗe su ne mana dangane da al'amura na haƙuri game da neman ilimi da kuma gwagwarmayar da'awa. Wannan karatu da za mu fara a yau, za mu fara shi ne matsayin ƙasar na farko insha Allahu ta'ala. A yanzu da nake magana daren Juma'a ne, daidai da daren 16 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1432, daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Kamar yadda na faɗi, muna zaune a ɗaya daga cikin manya-manyan ɗakunan taro ne na wannan makaranta tamu mai suna Darul Hadisi Salafiya domin fara karatun wannan littafi. Yau kamar shekaru 12 da suka gabata, mutanen wannan anguwa da aka fi sani da Tudun Jukun A nan yankin ƙaramar hukumar Zaria sun gayyace ni wa'azi, na kuma yi musu wannan wa'azi da ikon Allah a bisa ƙarfafarsu dangane da neman ilimi da kuma aiki da ilimi, da sanin sunna da kuma aiki da ita sunna ɗin. Bayan tashi wa'azi sai suka kawo buƙatar ko zai yiwu in sanya musu karatu a wannan anguwa tasu. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, da'awa irin tawa, ni dai na tsara al'amurana ne tun tsawon lokaci. Waɗannan littattafai da kaga nake karantarwa ba wai kwana 7 ne da ya wuce ko shekara 7 ko shekara 10 da ta wuce na saka su a cikin tsarin zan karantar da su ba. Ina da manufar karantar da waɗannan littattafai shekara 20 da ta gabata. Saboda haka duk lokacin da har na amsa wa wasu zan sa musu karatu, sai dai in je in duba kundina na tattara bayanai, sai in ga to menene yanzu ban karantar ba, ko kuma menene nake da azamar karantarwa dama. Shi yasa a wannan lokaci sai yayi daidai da Sahihu Muslim yana daga cikin littattafan da nake burin karantarwa, sai na sanya musu karatun Sahihu Muslim a ranar Litinin ko kuma a daren Litinin da ta daidai da 11 ga watan Jumadal Akhira, hijira na da shekara 1420. Idan ka buga kenan za ka ga daidai da yanzu shekara 12 da wasu watanni, ko kuma 19 ga watan Satumba shekara ta 1999, nan ma dai kusan shekaru 12 ɗin kenan za ka gani. An fara wannan karatu na Sahihu Muslim ba da jimawa ba, sai Allah cikin iyawar shi sai na tafi ainihin ƙarin karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke ainihin garin Yola a cikin jihar Adamawa. Wannan shine dalilin yanke karatun. A lokacin da na dawo kuma yau kamar shekaru ainihin 5 da suka gabata, sai ya zama babbar himma tamar da wannan makaranta Darul Hadisi Salafiya, wadda shekaru 21 da ta gabata yanzu da kafa makarantar. Amma kaɗai makarantar tana gudanuwa ne a cikin masallatai da kuma ainihin makamantan wurare. Sakamakon wannan sai na shagaltu da wannan aiki na ginin makarantar har zuwa wannan lokaci da kake gani. A ƙashin gaskiya wannan shine babban dalili. Mutanen Tudun Jukun, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya biya su ladan ƙauna da soyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a inda a ƙarƙashin wannan ƙauna da suke wa ma'aiki har ya zama mu ma da ke karantar da hadisan shi suke ƙaunan mu. Muna yi musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙari waɗannan anguwanni nasu da albarka. Da yake Allah Maɗaukakin Sarki maji roƙon bawa ne, ashe ɗungurungun makarantar Darul Hadisi ɗin ma a yankin Tudun Jukun Allah zai samar da ita. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa wa mutanen Tudun Jukun wannan ainihin buƙata tasu. Idan ya zama da muna yin karatun ne a wurin aro ko kuma a wani wuri wanda yake asali ba nan ne wurin da muka nufi mu yi karatun asalin Sahihu Muslim ɗin ba, shine asali duk wani littafi ne ina son in karantar da shi ne a cikin Darul Hadisi ɗin nan. Sai gashi Allah cikin ikon shi ya haɗa mana biyu da ni da su. Su Allah ya yi musu abin da suke fata, ni ma Allah ya min abin da nake fata. Shine su dai abin da suke fata karatun ya kasance a anguwarsu. Wannan wurin da muke zaune a ƙarƙashin yankin Tudun Jukun yake, kamar yadda ni ma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya min abin da nake fata shine wannan wurin da nake zaune a ƙarƙashin makarantar Darul Hadisi Salafiya yake. Saboda haka Darul Hadisi Salafiya ga ta a Gaskiya Layout da ke gefen Tudun Jukun da ke ainihin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Allah kenan wanda ya iya tsara komai a cikin hikimar shi kuma ya gudanar da shi a san da ya so. Saboda haka mutanen Tudun Jukun, mune muku fatan alheri, mune muku godiya ta albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙare ku da albarka da zurriyarku. Wannan alherin baki ɗaya mune muku fatan cewa Ku ne ainihin sababin shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya shimfiɗa wata hanya kyakkyawa yana da ladanta, yana da ladan wanda ya bi wannan hanya har zuwa tashin alkiyama. Haka wannan karatu na Sahihu Muslim, mutanen Tudun Jukun, mu ne muku fatan alkhairi da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta wannan karatu za mu yi shi amma da neman buƙatar ku. Gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya share mana hawaye da ni da ku baki ɗaya. Don haka muƙaddima da muka yi kasusuwa biyar A B C D E, dukkan ta mun yi ta ne dangane da tarihin Imam Muslim da bayanin ainihin littafin. A yau za mu fara karatun littafin insha Allahu ta'ala. Imam Muslim ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Muqaddimatul musannif. Wannan kalmar muqaddimatul musannif za a ga cewa ba a kowane bugu ne take ba, haka ne ko? Haka ne? To, a bugun Fa'ada Abdulbaki da ke hannuna gashi ya tabbatar da wannan muqaddimatul musannif, amma dai asalatan wannan na daga cikin abubuwan da shi Fu'adu Abdulbaki ya sa waɗanda ba asali haka shi Imamu Muslim ya sa ba, domin Imam Muslim ba zai sa muqaddimatul musannif ba, ko da yake ja'izi ne zai iya yiwuwa. Sannan Fu'adu Abdulbaki a cikin tashi nuskar an samu ainihin aya wadda ya fara sharar fage da ita, ita ce aya ta 2 a cikin suratul Juma'a da Allah yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah shine ya aiko da manzo a cikin larabawan nan waɗanda yake rubutu da karatu bai shahara cikinsu ba, a cikin larabawan nan da annabawa ba su saba zuwa cikinsu ba, a cikin waɗannan larabawa waɗanda suke wani littafi daga cikin littattafan annabawa shahararru bai shahara a cikinsu ba. Allah ya aiko da wannan manzo gare su, shine Muhammad, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin shi, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su daga shirka, yana tsarkake su daga kafirci, yana tsarkake su daga bid'a, yana tsarkake su daga duk wani nau'i na saɓon Allah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana karantar da su littafin Allah, wal hikma, yana karantar da su hikimomi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki mai izini ya karantar, su ne hadisai. Wa in kanu min qablu, ko da ike kafin zuwan wannan manzon, kafin littafin Allah ya sauka gare su, kafin hikimomin nan da ake karanta musu, lafi dalalin mubin, suna cikin mabayyanin bata. Bayyanar bata ta gama kaiwa matuƙa, ka zauna da hannunka ka sassaƙa abu kuma ka koma kana bauta mishi, wannan bata ce a sarari. Ina ma a ce wani ne ya yoshi daga wani wurin ya wawantar da tunaninka ya ce maka daga sama ya faɗo, amma kai da hannunka za ka zauna ka sassaƙi ice ko ka sassaƙi dutse ko ka kwaɓa yumɓu ko siminti ka gina statues, ka gina gunki, sannan ka koma kuma kana bauta mishi. Wannan aya na daga cikin abubuwan da Fu'adu Abdulbaki ya ainihin ƙaƙƙara su, waɗanda dole ne a rinƙa yin tambihi cewa asalatan ba Imamu Muslim ne ya sa ba. Na haka in ka buɗe wata nuska ta Sahihu Muslim baka ga wannan ayar ba kafin bismillah, to kakkai zargi. In ka buɗe cikin Sahihu Muslim ka ga Bismillahir rahmanir rahim baka ga muqaddimatul musannif ba, to karkai zargi. Asalin Muslim cewa ya Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa sallallahu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, amma ba'd, fa innaka yarhamuka Allah bi tawfiqi khaliqik ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سنن الدين وأحكامه، وما كان منها في الثواب والعقاب والترغيب والترهيب وغير ذلك من صنوف الأشياء بالأسانيد التي بها نقلت وتداولها أهل العلم فيما بينهم. فأردت أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة محصاة، وسألتني أن ألخصها لك في التأليف بلا تكرار يكثر، فإن ذلك زعمت مما يشغلك أما له قصدت من التفهم فيها والاستنباط منها. وللذي سألت أكرمك الله حين رجعت إلى تدبره وما تؤول به الحال إن شاء الله عاقبة محمودة ومنفعة موجودة، وظننت حين سألتني تجشم ذلك أن لو عزم لي عليه وقضي لي تمامه كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة قبل غيري من الناس لأسباب كثيرة يطول بذكرها الوصف، إلا أن جملة ذلك أن ضبط القليل من هذا الشأن وإتقانه أيسر على المرء من معالجة الكثير منه، ولا سيما عند من لا تمييز عنده من العوام، إلا أن يوفقه الله على التمييز غيره. فإذا كان الأمر في هذا كما وصفنا فالقصد منه إلى الصحيح القليل أولى بهم من ازدياد السقيم، وإنما يرجى بعض المنفعة في الاستكثار من هذا الشأن وجمع المكررات منه لخاصة من الناس ممن رزق فيه بعض التيقظ والمعرفة بأسبابه وعلله، فذلك إن شاء الله يهجم بما أوتي من ذلك على الفائدة من الاستكثار في الاستكثار من جمعه. فأما عوام الناس الذين هم بخلاف معاني الخاص من أهل التيقظ والمعرفة فلا معنى لهم في طلب الكثير، وقد عجزوا عن معرفة القليل. Kun ji daga abubuwan kaɗan da Imamu Muslim ya fara da su a littafin shi. Imam Muslim ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Farawa da bismillah na daga cikin sunna da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin ainihin Alƙur'ani, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi labari. Allah Maɗaukakin sarki ya tura wani bawan Allah daga cikin fadawan Sarki Sulaiman, annabin Allah, zuwa ga fadar ƙasaitacciyar sarauniya, wannan sarauniya Bilkisu da ake cewa. To me ya biyo baya? Ya je ya ba shi labari, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili. Haka dai yayi ta ba da labarai ga Annabi Sulaiman cewa ai ranka ya daɗe, da na tafi garin Saba na samu wata sarauniya ne, wannan sarauniya na same ta tana mulkarsu, an ba ta komai, har tana da wani ƙasaitaccen gadon sarauta. Ranka ya daɗe, sai dai kai kyo da ita da jama'ar ta maguzawa ne, suna bautar rana ne. Shedan ya lalata musu tunani, ya ƙawata musu bautar wani abu wanda ba Allah ba, ya toshe su daga hanyar Allah. To sai Annabi Sulaiman ya ba da umarni, wane ne zai je ɗauko gado? Ƙarshe dai tafiya ta tafiya, daga cikin dokokin da ya rubuta sai da ya fara da innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wannan takarda daga Sulaimana take, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kar ku sake ku yi min girman kai, ku taho gare ni kuna masu sallama kanku ga Allah sannan kuma gare ni. To wannan takarda da annabin Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, Sai ta sunnanta wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama duk lokacin da ya zo zai rubuta takarda, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a wurare da dama cikin Sahihul Bukhari, daga ciki akwai Kitabu Bad'il Wahayi. Manzo Allah ya rubuta takarda zuwa ga wasu sarakuna waɗanda su ma ba musulmi ba ne. A ciki kuma ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulillah ila Kisra azimin Rum. Ga takarda rubutacciya daga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zuwa ga sarki Kisra, sarki Kisra shugaban ƙasar Romawa. Haka duk Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rubuta musu, amma sai da ya Bismillahir Rahmanir Rahim. To farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim yana daga cikin sunna da wannan ainihin aya da muka kawo ta kissa annabin Allah Sulaiman, da kuma waɗannan hadisai da muka yi ishara waɗanda suna nan birjik a cikin ainihin littattafan sunna. Za mu zo mu ƙara tattaunawa dangane da Bismillahir Rahmanir Rahim insha Allahu ta'ala. Amma Imam Muslim sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe ya tabbata da ainihin masu tsoron Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin, Allah ya yi daɗin tsira ga Annabinmu Muhammad khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, ya Allah kai daɗin tsira ga dukkanin annabawa da manzanni baki ɗaya. Wannan ita ce dibajiyar al'imamu Muslim, wato sharar fage wadda ainihin al'imamu Muslim ya yi. Kaga dai ya fara da cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sa'an nan sai ya miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah wanda yake shine mahaliccin dukkanin halittu baki ɗaya. Sannan sai kuma ya tabbatar da cewa kyakkyawan ƙarshe tabbatacce ne ga masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duk waɗanda suke da tsoron Allah to ane musu albishir, ane musu fatan za su yi kyakkyawan ƙarshe. Haka kuma sai ya biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka nan babban malami Al'allamatu Shatibi yake cewa bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, wa sannaitu sallallahu rabbi ala riba Muhammadin al-muhda ila an-nas mursala, wa itratihi thumma as-sahabati thumma man talahum ala al-ihsan bil khairi wabbala. وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجزم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالأترج حاليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أما إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا. Wani babban malami ne Allah Maɗaukakin sarki ya mishi baiwa da Alƙur'ani, amma mamakin Allah makaho ne, makaho ne, amma Allah ya mishi baiwa da masaniya ilimi, sanin Alƙur'ani fanni-fanni, ƙira'a iri-iri, riwaya iri-iri, tarihin makarantan Alƙur'ani tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Duk wani lungu na Alƙur'ani da wani mai karatu karatun shi yake saɓawa da wani, kuma ya zama haka aka samo shi a shari'a, wannan malami Allah ya mishi fasaha dangane da wannan ilimi. Shine yake cewa bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, ya ce wannan waƙe nawa da zan fara, to gashi ina fara shi da sunan Allah tun farko. Wa sannaitu sallallahu rabbi ala riba, ya ce na biyu kuma ina biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabin da yake yardajjen Allah. Wa sallastu anna alhamdulillahi da'ima, ya ce kuma na uku ina biyo baya da ainihin cewa ainihin wato godiya ta tabbata ga Allah dindindin godiyar.
Abin da ake nema da duk wanda ya zo zai fara rubutun littafi ko zai fara wani jawabi, ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina fata an gane. Sannan ya biyo baya da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan sai kuma ya ɗaure wannan baki ɗaya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, imma ya haɗa da sauran annabawa ko ya biyo baya da manya-manyan salihan bayan Allah daga cikin mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suka yi ƙwazo domin yaɗa addini. Idan ka karanta Ibn Hajar haka ya a muƙaddimar littafin shi Bulugul Maram. A nan Imamu Muslim ya fara da sunan Allah. Duk abin da aka fara shi da sunan Allah an nemi shi fatan kyakkyawan alheri da kuma ainihin albarka. Farawa da bismillah ya zo a wurare da dama. Daga ciki akwai halatta wa al'ummar musulmi abin da za su ci na daga cikin dabbobi waɗanda suka halatta. Idan za a yanka dabba sai a fara da bismillah. Idan za a fara cin abinci a fara da bismillah. Idan za ka tuɓe tufafi a ɗakinka sai ka fara da bismillah, saboda ya zo cikin hadisin Tirmidhi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce suturar da ke tsakanin idanuwan aljanu da tsiraicin ɗan adam shine faɗin bismillah. Da haka in ka zo za ka kwaɓe taguwa ko riga ko za ka cire tufafi sai ka ce bismillah. Hadisi ne sahihi akan haka. Hakanan in ka zo za ka rufe ƙofar gidanka sai ka ce bismillah. Haka in ka zo za ka rufe wani kwano ko wata kwatanniya ko wata roba sai ka ce bismillah. Haka akwatinka na kuɗi ko jaka in za ka rufe sai ka ce bismillah. Haka in za ka watsar da ruwa ko wani abu sai ka ce bismillah. Wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala. To a fara da sunan Allah. To nan kana cewa da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake farawa, ko farawa ta da sunan Allah mai rahma mai jin kai. To sai Imamu Muslim ya gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ainihin kamar yadda yake tabbatar da godiya ga Allah, haka yake tabbatar da fatan alheri ga duk wani mai tsoron Allah ya yi kyakkyawar cikawa. Na daga cikin alamomin kyakkyawar cikawa, idan ka zo cikawa ka cika da kalmar la ilaha illallah, saboda ya zo cikin hadisin da al'imamu Muslim ɗin ya ruwaito hadda Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda maganar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Daga cikin alamomi kyawawa da ke nuna kayi kyakkyawar cikawa wadda za ta nuna wa bayan Allah kai mai tsoron Allah ne, shine mutuwa a dare irin wannan ko kuma a yini irin na gobe. Yanzu da muke zaune, kamar yadda ka ji tun farko da zan fara karatun nan na ce yanzu ko yau daren Juma'a ne, shine ɗazu da rana ita ce ranar Alhamis, to wannan daren shine daren Juma'a. To ya zo cikin hadisi sahihi da al'imamu Tirmidhi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya rasu daren Juma'a ko ranar Juma'a to an kuɓutar da shi daga tambaya kabari ko kuma fitina kabari ko azabar kabari. To alama ce ta kyakkyawar cikawa. Na daga ciki mutum ya zo rasuwa a ga zufa ko gumi na tsatsafowa daga goshin shi. Na daga cikin alamar kyakkyawar cikawa cutar tarin fuka da aka fi sani da TB ko tuberculosis ta kama ka har ta zama sanadin mutuwarka, ko cutar bulala, cuta ce wadda za ta fito maka raɗo-raɗo ko a cikinka haka. Na daga ciki shine matar da ta mutu da ɗa a cikinta a wajen naƙuda. Haka matar da ta haihu sakamakon haka jini ya ci gaba da zubar mata har ta ainihin mutu. Na daga ciki mutumin da ya gama aikata wani aikin alheri ko yana cikin yin wani aikin alheri sai ya rasu, a ce yana cikin sallah sai ya rasu, ko kuma yana sallame sallah sai ya rasu, ko yana gama aikin hajji sai ya rasu. Duk waɗannan alamomi ne waɗanda ga duk wanda yake bibiyar karatuttukanmu na Ahkamul Jana'iz da muke da safe, to yau kusan shine darussan, su ne darussan da muka ba da ƙarfi a kai.
To wannan addu'a da Imam Muslim yake yana wa duk wani mai tsoron Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kyakkyawar cikawa. Sannan sai kuma ya ce wa sallallahu ala Muhammadin, Allah ya daɗin tsira ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, na ƙarshen annabawa, wanda daga shi babu ainihin wani annabi. Wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, Allah ya yi daɗin tsira ga dukkanin annabawa da manzanni. To wannan dibajiya, wato sharar fage ta al'imamu Muslim, abin da take faɗakar da kai a fakaice shine cewa wannan malami ya fara da sunan Allah domin neman albarka, kuma yana neman Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan sunayen shi, Allah ya tausaya mishi har ya isar da wannan aiki da ya fara. Sannan yana nuna shi mai godiya ga Allah ne a kowane hali, domin Allah shi ne mahaliccin dukkanin halittu. Sannan malam ya fatan alheri da addu'a kamar yadda muka faɗi ga duk wasu masu tsoron Allah da kyakkyawar cikawa. To sai ya biyo baya da salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ishara akan cewa wannan littafin da zai rubuta, zai rubuta shi ne domin ya ruwaito abubuwan da suka zo daga fiyayyen halitta, kuma ya nuna cewa bayan annabi to babu wani wanda ya isa wata magana wadda za ta share ta annabi, domin shine cikamakin annabawa. Daga kan annabi annabta ta ƙare. Amma sai kuma ya nuna maka yana da jinjinawa da girmamawa ga dukkan annabawa da suka gabata, sai ce su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu tsira da aminci. Domin kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su annabawa dukkaninsu ainihin wato aƙida su ɗaya ce, shari'o'i ne suke bambanta, wato kamar uba ɗaya suke, uwaye ne da bambanci. Saboda haka musulmi dole ya imani da dukkanin annabawa da manzanni baki ɗayansu. To wannan muƙaddima ta Imam Muslim, zan so in tattauna mana wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci guda biyu a ƙarƙashinta. Maganar farko ita ce, so da dama idan ka ɗauki littattafan da ke sharhi dangane da waɗansu littattafai da ke farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, za ka ga malamai masu sharhi suna ta kwararo waɗansu hadisai, waɗanda daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin da aka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kullu amrin zi balin la yubda fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk al'amari mai albarka in ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, to albarkar tashi yankakkiya ce. A wata riwayar cewa aka yi la yubda bilhamdulillah, duk al'amarin da yake mai albarka ne ba a fara shi da alhamdulillahi ba, to wannan ainihin al'amari albarkashi yankakkiya ce. A wata riwaya bilhamd fa huwa aqta, a wata riwaya ajzam, abin yana da kuturwar albarka. A wata riwayar la yubda fihi bi dhikrillah, matuƙar ba a fara da ambaton Allah ba. Waɗannan lafuzza duk da na karanto maka ya kai ɗan uwana mai saurare, wani babban malami mai suna Alhafiz Abdulkadir Ar-Ruhawi shine ya ruwaito a cikin littafin shi mai suna Arba'in Hadith. Ya ruwaito duk waɗannan lafuzza daga sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Sai dai al-Imam Nawawi a cikin wannan sharhi nashi mai suna Al-Minhaj bi sharhi Muslim ibn al-Hajjaj ya bayyana cewa duk waɗannan lafuzza baki ɗayansu ba su inganta ba, masu rauni ne ƙwarai da gaske. Ga yadda bayanin yake. Babban malami Alhafizu Zaila'i a cikin littafin shi mai suna Takhriju Ahadithul Kashaf ya ce an ruwaito wannan hadisin ta hanyoyin sahabbai guda biyu ne. Sahabin farko shine Abu Huraira, sahabi na biyu shine ainihin Maliku Ka'abu dan Malik. Al'imamu Abu Dawuda da al'imamun Nasa'i da Ibn Majah su ne suka ainihin ruwaito hadisin Abu Huraira da aka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kullu amrin balin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar.
Duk al'amari mai albarka an ba a fara shi da sunan Allah ba, to albarkar yankakkiya ce. Wannan hadisi, kamar yadda na ce, al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin littafin shi Sunan, a cikin Kitabul Adab. Al-Imam An-Nasa'i a cikin littafin shi na zikirori mai suna Amalul Yawm wal Laila. Al-Imam Ibn Majah a cikin Sunan Ibn Majah a cikin Kitabun Nikah. Dukkan su sun ruwaito daga wani mai suna Qurratu dan Abdurrahman daga Zuhri, Zuhri daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf, shi kuwa daga Abu Huraira. Kun ji hanyar wannan hadisin ta farko. Haka al-Imam Ibn Hibban ya ruwaito wannan hadisi da lafazin kullu amrin zibalin la yubda fihi bihamdillah aqta. Al'amarin duk da ke da albarka, matuƙar ba a fara shi da alhamdulillah ba, albarkar yankakkiya ce. Al-Imam Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Musnad. Haka nan al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba a cikin littafin shi Al-Musannaf. Haka ya ruwaito wannan ainihin a cikin littafin shi mai suna Al-Musnad. Al-Imam Al-Bazzar, Malam Abubakar, shi ma ya ruwaito a cikin littafin shi Al-Musnad. Shi Bazzar da kanshi sai ya ce la na'lamuhu ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallama illa min hadha al-wajh. Wannan hadisi ba wata hanya da muka san an ruwaito shi daga annabi in ba daga wannan fuskar ba. Wannan fuskar kuma kaji cewa mai rauni ce ƙwarai da gaske. Al-Imam Ad-Daraqutni shi ma ya ruwaito wannan ainihin hadisi a cikin littafin shi Sunan, a cikin farko farkon Kitabus Sala. Bai ma a cikin wani babban littafin shi mai suna Shu'abul Iman ya ruwaito wannan hadisi daga al-Imam al-Hakim da lafazin cewa kullu amrin zibalin la yubda fihi bilhamdu lillah fa huwa aqta. Al'amarin duk da ke da albarka, matuƙar ba a fara shi da alhamdulillah ba, to albarkar ta tashi. Wannan ainihin wato hadisi har wa yau al-Imam Ishaq dan Rawiya ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Musnad. Lafazin shi shi ko cewa yake kullu amrin zibalin la yubda fihi bi dhikrillah fa huwa aqta. Wannan riwaya al-Imam ad-Daraqutni da Ahmad da Nasa'i ma sun ruwaito. Wannan hadisin, ya kai dan uwa mai saurare, yana da lafuzza masu ɗimbin yawa kuma iri-iri. Wani lokaci ka ji an ruwaito shi da cewa kullu amrin, wani lokaci ka ji an ce kullu kalamin. Wannan riwayar Imamu Ahmad ce da Nasa'i. Wani lokacin ka ji an ce lam yubda, mun gabatar da wannan. Wani lokacin ka ji an ce lam yuftatah, ba a buɗe ba. Wannan riwayar Ahmad ya yota. A wata riwayar kuwa bihamdillah, a wata riwayar bi zikrillah, a wata riwayar sai a ce fa huwa aqta, a wata riwaya a ce fa huwa abtar. Duk mun gabatar da wannan. A wata riwaya a ce fa huwa ajzam, a wata riwaya a ce fa huwa akta. In aka ce aqta, mai yankakkiyar albarka, fa huwa ajzam, mai kuturwar albarka. In aka ce akta, ana nufin mai datsatsen hannu ko yatsu, ga yatsun a datsa amma ga tafin hannu. A cikin ainihin wato wata riwayar aka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya kullu amrin zibalin la yubda fihi bihamdillah aqta. Duk waɗannan riwayoyin gaba ɗayansu daga ainihin Abu Huraira suke. Illar da ke cikin wannan hanyar ta Abu Huraira illoli guda biyu ne. Illa ta farko ita ce irsali. Irsali kuma matsala ce wadda in ta faru a cikin hadisi ya mutu, sai in an samo shi ta wata hanya wadda za a iya ce mata mai dama-dama, to sai a haɗa sai ta zama hasanu. Wannan na daga abin da ya ruɗu wasu malamai, sai suka ɗauki cewa wannan hadisin hasan ne, ba su san cewa riwayoyin kowace ita da kanta matacciya ce, balle a haɗa ta ta tokara wata su haɗu su ƙara ƙarfi. Illa hadisin ta farko kenan, irsali. Illa ta biyu ta wannan hadisi ita ce mutumin da kaji na faɗi a ɗazu, wani mai suna Ƙurratu ɗan Abdurrahman. Wannan mutumin malamai sun yi maganganu na nuna cewa mutum ne mai rauni wanda bai dace a karɓi ainihin hadisi da gare shi ba. Don haka kaji hadisin Abu Huraira da ya ruwaito waɗannan lafuzan hadisi ne mai rauni. Shi kuwa hadisin Ka'abu ɗan Malik, al-Imam Tabarani shi ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Mu'jamul Kabir da lafazin cewa kullu amrin zibalin la yubda fihi bilhamdulillah fa huwa aqta. Waɗannan maganganun gaba ɗayansu suna nan a cikin mujalladi na farko, Shafi na 22 zuwa da 4 na littafin Takhriju Ahadithul Kashaf, wanda al-Imam al-Allamatu al-Hafiz Az-Zaila'i ya rubuta. Malam Muhammad Ali Adam a cikin wannan littafi nashi sharhin Sahihu Muslim, gashi a cikin sharhin muqaddima mai suna Qurratu Ainul Muhtaj fi sharhi muqaddimati Sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, wanda daga nan ne nake ainihin haskako muku waɗannan maganganu. Yace fi sanadi hadisi Ka'ab ibn Malik al-mazkur Abdullah ibn Yazid ad-Dimashqi da'ifun. Shi ku hadisin Ka'ab, wato Malik, Ka'ab dan Malik, mutumin da ya ruwaito shi sunan shi Abdullahi dan Yazid, mutumin ƙasar Dimashq, mutum ne mai rauni. Sannan har yau akwai wani mutum mai suna Sadaqatu dan Abdullahi As-Samin, shi ma mutumin Dimashq ne, shi ma mai rauni ne. Waɗannan su ne illolin da ke cikin waɗannan riwayoyi jama'a. Abin da ya sa na taƙarƙare na tsaya na karanto mana waɗannan lafuzan jama'a, saboda na san cewa da yawa in ka ɗauki littattafan sharhi kamar littafin Fathul Majid, kamar littafin Taisirul Aziz Hamid, da littattafai da yawa waɗanda suka yi sharhi da takhrijin wasu ainihin littattafai, sukan kawo wannan hadisi, musamman littattafan sharhi hujja suke da shi. Don haka jama'a, wannan hadisin bai inganta ba da dukkanin lafuzan da ya zo. Za ka ainihin wato ƙara samun bayani idan ka karanta ainihin Fathul Bari da littafin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na 1, shafi na 29 zuwa shafi na 30. Hasali ma an samu ainihin wato wasu daga cikin malamai a zamanin nan, kamar Malam Ahmad dan Muhammad dan Siddiq Al-Ghummari, wanda ya takhrijin risala ya sanya mata Masalikud Dilala, shi ya tafi akan cewa wannan hadisin ma baki ɗayan shi hadisin ƙarya ne, wato maudu'i ne. Amma dai malamai suka ce gaskiyar lamari matsayin hadisin a ilmance shine da'ifun jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bai halatta a yi hujja da shi ba, ma'ana munkari ko kuma wahin, duk dai shi ɗin ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Yasa malamai masu wa'azi da masu sharhin littattafai, idan za su gina wa'azinsu akan ƙarfafan mutane da fara karatu ko fara wa'azi ko fara yin abu da bismillah, to sai a ɗibo irin dalilan da na gabatar, ga aya nan a cikin Alƙur'ani, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a aikace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, an fahimci wannan? Waɗannan sun isa ainihin wato hujja, kuma sun isa su zama madogara, domin aya Alƙur'ani duk inda aka ce an kafa hujja da ita akan mas'alar da take ita ce take ɗauke da ita ɗin, to wannan babu shakka an kafa hujja da dalili wanda yake ya fi kowanne ƙarfi. Sannan sai kuma a biyo baya da hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a aikace, gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi. To yayin da ka ji cewa Annabi yana rubuta takarda zuwa ga waɗanda suke sarakuna ne ba musulmi ba, kuma har yana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kenan wannan ya nuna ina da aboki wanda ba musulmi ba, in har na rubuta mishi wasiƙa na sa Bismillahir Rahmanir Rahim, babu laifi. Malamai suka ce sai dai wanda kasancewa idan an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim din zai je ya ainihin wulaƙantar da ita ko ya jefar da takarda a wani wuri wanda yake wuri ne na ƙasƙanci. To don kai kada ka zama sanadin tozarci da wulaƙanta sunan Allah, sai ka kauce wa ainihin rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin takardar. Ina fata an gane. Sannan kuma wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi da ɗan uwan shi annabin Allah Sulaiman na nuna cewa a wajen da'awa ba a sassauci dangane da matsalar tsarkake Allah da sunayen shi. Annabi Sulaiman da ya rubuta waccan sarauniya takarda, sarauniyar nan ko kun san cewa ba musulma ba ce?
Amma sai da ya bayyana mata Bismillahir rahmanir rahim don ya nuna cewa shi Allah yake bautawa. Ya samu labarin cewa kafira ce, rana take bautawa da ita da ainihin jama'arta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta takarda zuwa ga Sarki Hirakal da Sarki Muqawqis na ƙasar Masar. Hirakal sarkin Rumawa ne, da makamantansu. Dukkanin takaddun Annabi sallallahu alaihi wasallama na ɗauke da Bismillahir rahmanir rahim. Don haka babu laifi idan yanzu ka tashi rubuta takarda zuwa ga wani wanda ba musulmi ba, kai ma ka rubuta mishi da Bismillahir rahmanir rahim, ko da kuwa reverend father ne, ko da pastor ne, ko da malami ne a cikin addinin Nasara ko a cikin addinin Yahudawa. Sa mishi "In the name of Allah, most merciful, most beneficial." Babu laifi kai haka. Shi yasa Allah ya ji kan Sardauna, duk inda zai fara jawabi, har a gaban sarauniyar Ingila da aka je za a karɓi mulkin kai, sai da ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Na fata an gane. Wannan ita ake kira bismillah, wato basmala, kamar yadda ake kiran la ilaha illallah mene? Hailala. Kamar yadda ake kiran la haula wala quwwata illa billah hauqala. To haka Bismillahir rahmanir rahim sai a ce aqituha fa ya habbaza hadha alhadith almubasmal. Yace Laila ta ainihin wato fara jawabi da Bismillahir rahmanir rahim. Yace madalla da irin wannan taɗi da ake fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana saurayi ne ya je wurin budurwa, da ya buɗe baki ya irin nashi jawaban, ita da ta zo za ta fara sai ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Shine da yaje yana ba da labari ya ce laqad basmalat Laila ghadata laqituha. Yace safiyar da na haɗu da budurwa ta Laila sai da ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Fa ya habbaza hadha alhadith almubasmal. Yace kai, madalla da irin wannan taɗi wanda ake fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan mas'ala ita ce za ta ɗauke mu ga wata katafariyar mas'ala wadda malaman fiqh suka tattauna, suka ce yayin da Alƙur'ani yake cike da Bismillahir rahmanir rahim tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nasi in banda Bara'a, littattafan hadisai da fiqh suke cike da Bismillahir rahmanir rahim, ina hukuncin littafin waƙa a zo a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, kamar littattafan adab, kamar littafin ainihin wato shu'ara, kamar littafin Maqamatul Hamdani, kamar littafin Maqamatul Hariri, littattafai na adab? Al-imam al-Qurtubi, Qurtubi baban Abdullahi mai tafsiri, ya ce ittafaqat al-ummatu ala jawazi katbiha fi awwal kulli kitabin. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa ya halatta a rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farkon kowane littafi ko takarda ko wasiƙa, min kutubul ilmi war rasa'il, daga cikin littafai na ilimi da kuma ainihin ƙananan littattafai ko kuma ainihin wasiƙu. Kenan yanzu idan kai a kanta ne Allah ya maka baiwa za ka rubuta wani littafi, babu laifi ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Idan kai injiniya ne za ka rubuta wata maƙala ko za ka rubuta wani article, babu laifi ka rubuta da Bismillahir rahmanir rahim. Yo balle wanda zai fara rubuta littafin tafsiri ko hadisi ko fiqhu. Amma sai suka ce fa in kana kitabu diwana shi'rin, idan littafin ya kasance littafi ne na waƙa ko kuma wani kundi ne na waƙa fa. Farawa Mujalidun an Sha'abi qala ajma'u alla yaktubu amama ash-shi'r Bismillahir rahmanir rahim. Wani babban malami mai suna Sha'abi ya ce malaman musulunci suka ce matuƙar waƙa ce to bai halatta a fara da Bismillahir rahmanir rahim ba. Qala Zuhri, shi ko malam Zuhri cewa ya mabati sunna Allah yaktubu fi shi'r Bismillahir rahmanir rahim. Ya tabbata a tarihin sunna yadda aka samo ta daga magabata cewa kada a fara rubutun waƙoƙi da Bismillahir rahmanir rahim. Kun ji ra'ayi na farko cewa in waƙa ce Ba za a fara rubuta ta da Bismillahir rahmanir rahim ba. To manya-manyan masana ko da a ƙasashen nan namu irin su Dr. Aliyu Na Mangi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, da makamantansu, sai ka ji in za su fara waƙe su kuma suna fara da Bismillahir rahmanir rahim. To me jawabi akan haka? Karatun nan duk zai kawo mafita insha Allah. Malam yake cewa wa zahaba ila rasmi tasmiya fi awwal kutub ash-shi'r Sa'id ibn Jubair. Amma malam Sa'id dan Jubair shi ya tafi akan cewa ya halatta a rubuta Bismillahir rahmanir rahim a cikin littattafan ainihin waƙa. Wa taba'a ala zalika aktharul mutaakhirin. Kuma mafi yawancin malamai da suka biyo baya sun amince da maganar malam Sa'idu dan Jubair. Kala Abubakar al-Khatib, babban malamin hadisi Abubakar Khatib ya ce wa huwa allazi nakhtaru, mu ma haka muka zaba, wa nastahibbuhu, kuma haka muke so, ko da littafin waƙa ne a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Kun ji maganganun Qurtubi, ka je ka karanta littafin shi Aljami'u li ahkamil Qur'an a cikin mujalladi na 1 shafi na 97. Jama'a kun ji wannan. Ibn Hajar shi ko cewa yi قد استقر عمل الأئمة المصنفين على افتتاح كتب العلم بالبسملة، وكذا معظم كتب الرسائل. واختلف القدماء فيما إذا كان الكتاب كله شعرا. يا تبت cewa malamai tun na da suna rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farkon littattafai, haka kuma ƙananan littattafai duk da takaddu da wasiƙu, articles da sauransu, duk suna rubuta Bismillahir rahmanir rahim. A inda malamai suka yi saɓani daga cikin malaman da shine idan ya zama littafin gaba ɗayan shi waƙe ne, kamar me? Kamar Ishiriniya, kamar Hamziya, kamar Alburda, kamar Ɗan Ɗarani, kamar littafin Shu'ara Sitta. To idan ya zama wannan littafin dukkan shi waƙe ne fa, to malamai a nan ne sai suka saba. Faja an Sha'abi man uzalik, malam Sha'abi ya ce in dai littafin waƙa ce gaba ɗaya to kada a rubuta bismillah. Wa an Sa'id ibn Jubair jawaz zalik, shi ko malam Sa'id dan Jubair sai ya ce ya halatta. Wa tabahu ala zalika al-jumhur, mafi yawancin malamai suka bi shi akan haka. Wa qala al-Khatib, malam Khatib ya ce huwa al-mukhtar, wannan ita ce zababbiyan magana cewa ya halatta ko da littafin na waƙa ne to an rubuta Bismillahir rahmanir rahim ko da dukkan shi waƙa ce. Wa qala Aliyu wa qala al-Qari rahimahullahu ta'ala fil Mirqa, malam Aliyu al-Qari wani babban malami ne, shi ko cewa wal ahsanu at-tafsil, abin da yafi dacewa shine a tsaya a tantance. Bal huwa sahih, wannan magana ma ita ce ingantacciya. Sai ce fa inna shi'ra hasanuhu hasanu, waƙa kyakkyawarta to aba ce mai kyau, wa qabihuhu qabihun, kuma mummunarta mummunan abu ne. Dan haka fa yusanu iradul basmala fil hajwiyat, duk waƙoƙin da ke ɗauke da maganganun banza irin waƙoƙin su Imru'ul Qais waɗanda suke yaban zina, idza ma baka min khalfiha sarafat lahu bi shiqqin wa shiqqun indana lam yuhawwali. Kai da jin wannan kasancewa ɗan duniya ne, gangariyar ɗan duniya, yana alfahari da zina ne, yana bugun ƙirji da cewa shi ya iya zina kuma ba matar da ta gagare shi. To kaga idan irin waɗannan waƙoƙin ne to ka a fara Bismillahir rahmanir rahim. An fahimta jama'a? Haka waƙoƙin su Tarafatu ibn al-Abd, shi ko Tarafatu ɗan kulab ne, kullum yana wurin caca ko ana wurin kwado ko ana wurin kaɗa kati karta. In ba haka ba ma ya ce to in ba a same shi a waɗannan wuraren ba a je a bincika duk inda wani shagon sai da giya yake ko kuma wani gidan burkutu, ya ce to yana can. Ina fata an gane. Wani gangariyan saurayi ne balarabe mutumin ƙasar ainihin Oman, a yanzu kenan za a ce Oman, mashayin giya wanda giya ta zamar mishi a bar alfahari ce shanta ike, almubazzari ne.
Irin waɗannan waƙoƙin nasu, to ka a fara su da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan magana ita ce daidai, ina fata an gane. Wal hazayan, da waƙoƙin da suke akwai shirme a ciki, wa mada'ihi zalama, da kuma waƙoƙin da suke ɗauke da yaban azzalimai, wa nahwiha, da makamantansu. Kun ji maganar Malam Aliyu Alqari, babban malamin hadisi. Malam Muhammad Ali Adam sai ya ce: هذا التفصيل الذي ذكره القارئ هو الأولى عندي. Wannan bambancewar ita tafi dacewa a wurina. ولعل ما نقل عن الشعبي والزهري من المنع محمول على هذا. Mai yiwa malaman da aka ce sun hana a rubuta bismillah a farkon waƙa, mai yiwa su ma suna nufin waƙoƙin da ke ɗauke da maganganun banza ne. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Allah Maɗaukakin sarki shi yafi sanin daidai. Wa ilaihi almarja wal ma'ab. Abinda wannan magana take nuna, jama'a, ita waƙa a musulunci, ko da ike ba a so ka shagaltu da ita, amma ba haramun ba ce sai in ya zama kalmomin da ke ciki haramun ne. Amma duk wata waƙa da ake yaban zina ko giya ko caca, ko kuma waƙar babu wata muguwar magana a ciki amma an haɗa ta da kiɗa ko wani music ko wata jita ko wani kalangu, to wannan waƙa babu shakka akan haramcinta, sai ku kiyaye. Amma in ya zama waƙa ce wadda yake kalmomin da ke cikinta kyawawan kalmomi ne, to wannan babu laifi. Kamar yadda zaka ji Baba Mai Gyaɗa ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ji ya ce: "Na gode Tabara Jalla sarki mai kyauta, yau bayinsa galibi masu nagarta, iyaye waɗansu galibi masu mugunta halin yawwa." Ina fata an gane. Yawwa, to wannan yanzu babu laifi. Yanzu wannan waƙar wa'azi ce a cikinta, to babu laifi in Baba Mai Gyaɗa ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka irin su Dr. Aliyu Na Mangi, waƙoƙinsu da suke yi waƙoƙi ne na wa'azi da faɗakarwa da jan hankali da jimami, to babu laifin an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim a wajen rubuta su ne ko kuwa a wajen karanta su. An fahimta, jama'a? Amma kaga waƙoƙi irin na siyata, to duk inda aka buga shi, ko da babu wata muguwar magana, to akwai kiɗa. Ina fata an gane. To irin su ba za a fara su da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, ko da wani bincike ka je ka ne akan haka. An fahimci wannan? To amma waƙoƙi waɗanda suka zama na yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne, to waɗannan waƙoƙi sunna ne, mustahabbai ne, kuma yin su daidai ne, kuma Annabi ma yana ƙaunar su, sahabbai ma suna ƙaunar su, mu ma da ke ƙaunar Annabi muna ƙaunar su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da manya-manyan mawaƙa, daga cikinsu akwai Ansarawa, daga ciki akwai Muhajirai. Daga cikin Ansarawa akwai Hassan ibn Sabitin, yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa, har Annabi yana yaban shi yana cewa inna sahibakum, a ba shi yake faɗi akan haka ba, yana ce mishi ne ahjil mushrikina fa inna ruhal qudus ma'aka. Shi Hassan dattijo ne, domin kafin ya musulunta shekarar shi 60 yana waƙa a jahiliya. Da ya zo ya musulunta kuma sai da ya sake shekara 60 ya nemi manzon Allah waƙa, ya nemi musulunci waƙa. Manzon Allah yana ƙaunar shi ƙwarai da gaske. Ya yi wa manzon Allah waƙoƙi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jinjina mishi. To in aka yi sallah asuba sai zauna a gaban masallaci, daga cikin masallacin kenan, Annabi yana zaune a tsakiya. To sai ne wa Annabi waƙa. To amma in ya waiga kuma ya ga ba kowa, to matsoraci ne, yana da ɗan tsoro. Ka san kowa da irin ɗabi'ar shi, wani matsoraci ne, wani maruwaci ne, wani haka, kowa mutane kowa da irin nashi. To shi matsoraci ne. To da ya ga ba kowa kuma sai ya ɗan fara jin tsoro, sai manzo Allah ya ce ahjil mushrikin fa inna ruhal qudus ma'aka. Kayi wa mushrikai zambo da kyau, mala'ika Jibril ne ke tsaye ke gadin ka, me kake jin tsoro kuma? To sai ya zage. Kaga yana da absolute security. Ma'ana mala'ika Jibrilu da ke gadin Annabi Isa yana yawo, mala'ika Jibrilu da ke gadin annabawa shi yake gadi na, sai ka ji ya zage. Ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u Fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdud ɗari sadatuha al-ima'u hajawta Muhammadan fahajawta Muhammadan fahajawta Muhammadan. Ma'ana yana wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waƙa, yana cewa ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdud ɗari sadatuha al-ima'u. Yace ga wasiƙa akai wa Abu Sufyan, asirin ku ya tonu, an zo yaƙi kun gudu, duk maza sun watse, sai mace ce ta ɗauki tuta, ashe ma mace ce shugabar ku, kai Qurayshawa kun ji kunya, ka yi wa Muhammadu zambo, ni kuma fa ajabtu anhu, sai na rama mishi, wa inda Allah fi zakal jaza'u. Yace sakamako ma sai an je wurin Allah. Ina fata an gane. Atahjuhu wa laysa lahu wa lasta lahu bi kuf'in, kake wa manzon Allah zambo, kai ba sa'an shi ba, kai ba daraja kuɗe da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qala Allah qad arsaltu 'abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Yace ya ku Quraysha kun ji kunya, Allah ya turo da bawa sukutun da guda yake gashi nan dan ya jaraba ku, sai kuka ce ba ma so ba ma ƙaunar shi. Yace madalla, ni Hassan da ni da dangina mutanen Madina sai muka ce mu muna ƙaunar shi, mu muna so. To haka dai ya ci gaba ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya taɓa yi wa manzon Allah wani kasurgumin laifi wanda manzon Allah ya ji zafi, ya ji haushin shi. Shine ya shiga cikin mutane da suka rinka tsegumi da ce ne na ce da guntsugulu akan magana ainihin ƙazafin Aisha. Manzon Allah bai ji daɗin wannan abu ba, saboda haka manzon Allah ya ɗan fushi da shi. Ana nan da yawa manzon Allah wannan waƙa, manzon Allah ya ji daɗi, ya ji daɗi, manzon Allah ya ce zo na yafe maka. Ya ɗauki wata baiwa mai suna Sirina ya ɗauka ya bashi. Wannan baiwa Sirina ita ce ƙanwar Mariya. Kaga manzon Allah yana da Mariya, shi kuma yana da Sirina. To wannan baiwa sai ta haifa mishi ɗa, sai ya sanya wa ɗan Abdurrahman. To in aka zo cikin yara kowa yana alfahari, mu ne suwa ne, jikokin suwa ne, kakanninmu su ne kaza, sai ce ni kuma ni ne wanda babana yau manzon Allah waƙa. Manzon Allah ya bashi uwata aka haife ni. Sai kowa ya shiru, tunda abin ai siyasa ce ba dai daraja ba ce, ina fata an gane. Saboda haka wannan sahabi yana da girman daraja, yana wa manzon Allah waƙa. Haka babban sahabi Abdullahi ɗan Rawaha da manzon Allah ya ce ɗan uwanku da ke min waƙa gaskiya yake faɗi ba ƙarya yake yi ba. Me yake faɗi? Cewa yake yi wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shakka ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idza istafqalat lil mushrikin al madaji'u. Yace ga manzon Allah yana kwana cikin mu, yana karanta alqur'ani, ya tashi yana sallah da daddare a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Manzon Allah ya nuna mana shiriya, da can a cikin bata muke, don haka yanzu zukatanmu sun haskaku da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, yi wa manzon Allah waƙa ba bid'a bace, ba shirka bace, ba laifi ba ne. Amma abin da ake cewa a cikin waƙen, to kar a sake a ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fiye da martabar da Allah Maɗaukakin sarki ya aje shi. Wannan waƙa da ka ji na yi ta ƙarshe, sahabi ne yake yin ta, tana nan cikin Sahihul Bukhari, kuma a gaban manzon Allah yake yi, kuma manzon Allah ya yarda ya ji daɗi har ya jinjina mishi. Me laifi kuma? Babu laifi, hasali ta zama sunna. Ana nan sai wata baiwa sai ta je sai ta haddace waƙar. Wata ran sai ta zo sai ta zauna, annabi yana zaune, ta ne wa annabi waƙa. Annabi ya zauna yana jinta. Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-'ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. To da waƙa te waƙa kuma sai wannan baiwa sai ta koma tana cewa wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad. Manzon Allah ya san abin da za a yi gobe.
Sai manzo Allah ya ce a a a a, ki bar wannan, ki ci gaba da na ɗazuni, saboda yanzu ta wuce ka'ida. To waƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda Alfazazi Al-Gharnati Al-Andalusi yayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya sanya wannan waƙe ishiriniya. Babu malamin da ya ce ya yi bid'a saboda ya yi wa manzon Allah waƙa, amma kurakurai sun faru a cikin waɗannan waƙe da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan kurakuran malamai sun tabbatar da cewa ba daidai ba ne, amma kuma waɗannan kurakuran ba dalili ne akan a kafirta Alfazazi ba, ba dalili ne akan a ce Alfazazi ya yi bid'a ba, kamar yadda ba dalili ne a ce ba bai halatta a karanta ishiriniya ba. Haka kuma cewar daidai ce baya nuna kuma duk abin da ke ciki ɗin ya zama daidai, kamar inda yake cewa wa inna min darrika wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduthil hadith al amimi. Yake cewa manzon Allah, ya kai manzon Allah, idan wani bala'i ya same ni babu wanda zan je in fake a wurin shi in ba kai ba, domin duniya da lahiran nan duk taka ce. Kaɗan daga cikin iliminka shine ilmin lauhil mahfuz da kuma ilimin da nun wal qalam wa ma yasturuna ke rubutawa. Waɗannan martabobin da Alfazazi ya ɗiba ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba daidai ba ne, martabobin Allah ne. Don haka masu kafirta Alfazazi su tuba. Alfazazi musulmi ne, Ahlus sunna, amma da yake mutum ne ba iya raba shi da kuskure. Su kuma waɗanda suka zaƙe a ganin cewa duk abin da Alfazazi ya faɗi gaba ɗaya daidai ne, to ai Alfazazi da kanshi ya nuna cewa zai iya yin kuskure, da yake cewa zinil qawla in hawalta madha Muhammadi wa fi kulli qawlin mustahilin wa ja'izu. Yace in ka zo zaka yabi annabi ka rinka aunawa, ya ce saboda kowace magana akwai daidai akwai kuma wadda ba daidai ba. Ashe yana nuna kenan ne zai iya yiwa ya kuskure. To don haka adalci shine ku je ku karanta tarihin Alfazazi mana a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, ku je ku karanta Alfazazi mana tarihin shi a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya. Malamin sunna ne da ya rubuta littafin a garin Andalus a yammacin duniya, tasowa ya taho Madina yau shekara 800 kenan, an shiga ta 900. Ya zo a kan mimbarin manzon Allah ya zauna sallallahu alaihi wa sallama, ya karanta wannan ainihin ishiriniya, ya karantar da mutane. Kaga ko idan kafirci ce ba zai yi al'umman musulunci su bar shi ya zauna kan mimbarin manzon Allah ya karantar da kafirci ba. Amma kamar yadda muke cewa mu dai mun yadda musulmi ne shi, mun yadda Ahlus sunna ne, mun yadda mai ƙaunar manzon Allah ne, kuma mu ne mishi fatan ƙaunar da yake wa manzon Allah, Allah ya biya shi da aljanna. Saboda Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan har kuna son Allah to ku bi manzon Allah. To na daga cikin biyayyar manzon Allah ƙaunar shi ta lulluɓe zuciyarka har kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waƙe. Wannan daidai ne, ko da Hausa ne, ko da Larabci ne, ko da Yarbanci ne, ko da Turanci ne, amma kar ka zaƙe, kar ka shagala, kar ka haɗa da kiɗa ko music. Amma ya zama waƙen na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a bisa hasken abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alfazazi ya ce alam yuqsimir rahmanu bin najmi idh hawa ala annahu ma dhalla qattun wa ma gawa. Yace ca nake Allah ya rantse da wan najmi idha hawa akan cewa manzon Allah bai taɓa samun taɓuwar hankali ba, kuma tun da yake shiryayye ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan duk yabon manzon Allah ne, daidai ne jama'a. Saboda haka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da baki ne, wato a magana, ko da waƙe ne, Babu laifi. Amma a hir in ka haɗa da ganga ko jita ko mandiri, to ka ɓata. Ku karanta ainihin Hashiyatul Jamal alal Jallalaini, tafsirin Malam Jamal, a cikin shi ya ce waɗanda suka fara haɗa yaban manzon Allah da kiɗan mandiri, yaban annabawa ko zikiri da kiɗan mandiri, ya ce su ne ainihin waɗannan mutane na Samiri, waɗannan waɗanda suka yi wa Annabi Musa tawaye, suka je suka tattara gwalagwalai na Bani Isra'ila, suka je suka narka su, suka ƙera ɗan maraƙi. Waɗannan mutanen, ya ce su ne suka fara haɗa ambatan Allah da kiɗa. Don haka mai littafin Madkhal, Malam Ibn al-Hajj, yau kusan shekara 900 da ta gabata ya rubuta littafin shi, ya ce duk masallacin da aka karanta Alƙur'ani aka yi kiɗa, bai halatta a yi sallah a cikin shi ba. Ya ce duk masallacin da aka yi zikiri aka yi kiɗa, ya ce wannan masallaci a musulunci sai an rusa shi, an kwashe ƙasar, hadda ƙasar da aka yi shimfiɗar fandisho da ita, an ɗibo wata an cike, sannan za a yi sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi sallar. Wannan fatawa tana nan a cikin littafin Al-Madkhal na al-Imamu Ibn al-Hajj. Littafin Ibn al-Hajj shine mafi hujja, mafi ƙarfin dogaro da Shehu Usmanu Dan Fodiyo yake dogaro da shi a cikin kusan dukkan littafan shi, tun daga Ihya Sunna har sauran littafai da suka biyo baya. Don haka yaban manzon Allah, jama'a, kun ji kalma ta adalci a cikin shi. To kenan duk littafin da ya zama yaban manzon Allah ne, kamar Alfazazi a cikin Ishiriniya, kamar Malam Busiri a cikin ainihin Hamziya, babu laifi in an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, babu laifi akan haka. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Waɗancan baituka da na kawo daga Busiri ne, na manta na ce Alfazazi, inda yake cewa wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduth al hadith al amimi. A cikin ainihin wato Hamziya ne ta Malam Busiri, ba a cikin Ishiriniya ba, tuntuban harshe ne, ayi haƙuri. Allah na Alburda ko? Eh, Alburda, afwan, Alburda, Alburda ba Hamziya ba kuma kaji wata. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dan haka jama'a kun ji a ƙarƙashin wannan, idan ka fahimci maganar da kyau, duk wani waƙe kenan da ya zama mugunyan abu ne ko saƙo ne mai mummunar ma'ana a ciki, ba a fara da bismillah. Amma idan kyakkyawan maganganu ne, kyawawan maganganu ne a ciki fa, babu laifi a fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mas'ala ta gaba, dan ba ku manta ba, al-Imam Muslim ya gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma salati ga annabawa, Annabi ne ya koya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A inda aka ji in ya ambaci sunan wani annabi daga cikin annabawa yakan ce alaihi salatu wassalam, ko kuma wani lokaci in ya ambaci sunan wani annabi sai a ji ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan aya Alqur'ani cikin Ahzabi cewa take: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku su ne wa Annabi salati. Ya ku mu'minai, kuma ku wa Annabi salati, ku nemi Allah ya ƙara mishi aminci. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya daga cikin salatai ne wanda aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi wa kanshi a lokacin da sahabbai suka tambaye shi: Allah madaukakin sarki ya umarce mu mu rinka yi maka sallama, ka koya mana sallama, in mun zo mu ce assalamu alaika ya Rasulallah, amma salati baka koya mana ba. Sai Annabi ya ce ga abin da za ku faɗi. Shi yasa salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da darajoji, yana da falaloli, amma ba a yadda kai da kanka ka ƙirƙiri salatin ba, sai dai ka yi Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta. Ya zo a cikin hadisin da al'imamu Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Hibbana suka ruwaito daga babban sahabi Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala: man salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashara, sallallahu alaihi biha ashara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mishi 10. Saboda haka ya kai ɗan uwa, kamar yadda zaka zo ka ji, kar ka sake ka zama marowaci. Duk sanda aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kai mishi salati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Na daga cikin hadisan da ke bayyana falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Anas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kharaja alaihim yawman ya'rifuna al-bishra fi wajhihi. Wata rana manzon Allah ya fito, so ga fuskar shi tana bushasha, tana haske, tana sheƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqalu inna na'rifu al'ana fi wajhika al-bishra ya Rasulullah. Mun ga haske da annuli da fara'a a fuskarka ya manzon Allah a yanzu ɗin nan. Kala, sai manzon Allah ya ce ajal, haka abin yake. Atanil ana atin min rabbi, Ubangiji na ne ya aiko ɗan aike su kutun da guda. Fa akhbarani annahu lam yusalli alayya ahadun min ummati illa radda Allahu alaihi asharan amsalaha. Allah ya ce daga cikin al'ummata ba wanda zai min salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya yi mishi irin wannan salatin guda 10. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Daga cikin hadisin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama inna awla an-nas bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salah. Waɗanda suka fi kowa kusanci da ni a ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi kowa yi mini salati. Allahu akbar. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da ke bayyana falalar malaman hadisi waɗanda suke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da almajirai masu koyan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda duk duniya babu wanda ya kai su ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sakamakon wannan yawan ambatan sai suke bin baya da yi mishi salati sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi dai cewa yake mutanen da suka fi kowa kusanci da ni da matsata a ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi yawaita yi mini salati. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi kuma hadisi ne sahihi. Na daga ciki akwai hadisin sahabi Abu Huraira wanda al-Imamu Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito shi, hadisi sahihi ne. Annabi ya ce ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani wanda zai mini ainihin salati illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam, sai Allah ya dawo min da raina na amsa wannan ainihin wato sallama. Duk wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sallama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mishi da ran shi ya ainihin amsa wannan sallama. Saboda kaga a cikin ayar cewa take inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikun shi su ne wa Annabi salati. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku mu'minai, ku nemi Allah ya amince da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku nemi Allah ya ƙara mai darajoji. Darajojin su ne salati, sallamar ita ce aminci. To duk lokacin da ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya raya manzon Allah ya amsa wannan sallama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Har wa yau na daga cikin hadisan da ke nuna falalar salati hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'udin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna lillahi fil ardi mala'ika sayyahin. Allah yana da wasu mala'iku waɗanda ke yawo suna shiga kowane kwararo da lungu, yuballighuna min ummati salam, suna isar min da ainihin wato sallamar da al'ummata suke mini. Kowane kwararo, kowane lungu, kowane layi, kowane gida, kowane masallaci, Allah ya aiko wasu mala'iku don su saurari waɗanda ke wa Annabi salati da sallama. Su.
Suna isarwa da Annabi wannan saƙo daga ainihin al'ummar shi. Wannan hadisin, kamar yadda muka faɗi, hadisi ne sahihi da Imamu Ahmad da Nasa'i suka ruwaito shi da Ibnu Hibban. Hakanan sahabi Ubayyu dan Ka'ab ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza dhahaba thuluth al-layl qama fa qala ya ayyuha an-nas udhkuru Allah, udhkuru Allah, ja'at ar-rajifa tatba'uha ar-radifa, ja'a al-maut bima fihi, ja'a al-maut bima fihi. Sahabi Ubayyu ya ce kullum idan 2 bisa 3 na dare suka wuce, wato daga ƙarfe 2n dare kenan a misali, daga ƙarfe 2n dare misali, sai manzon Allah ya miƙe yana cewa ya jama'a, ku ambaci Allah, ku yi ambaton Allah, tashin alkiyama ta zo wadda ke cike da tsawa, wadda kwaran kwatsa ke biye da ita, wadda take kwankwatse komai. Jama'a, mutuwa ta zo, jama'a, mutuwa ta zo. Kala Ubayyun, Ubayyu ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, inni uksiru salata alaik, to aini ina yawaita salati gare ka, yanzu nan ni na ji tsoron mutuwa, na ji tsoron tashin alkiyama, na ji tsoron kwaran kwatsa, na ji tsoron aradu. Fakam aj'alu laka min salati? Yace so da dama a cikin sallata nakan yawaita yi maka salati. Ma'ana salati nawa zan yi maka a sallah? Tambaya ike, salati kafa nawa zan maka a sallah? Faqala, sai manzon Allah ya ce ma shi ita, gwargwadon yadda ka so. Qala qultu ruba, sai na ce ya zama kashi huɗu bisa sallata gaba ɗaya bisa goma, 4 bisa 10 na sallata, ma'ana rubu'in sallata, afwan, 1 bisa 4 na sallata, 1 bisa 4 na sallata ya zama duk salati ne. Qala ma shi'it, manzon Allah ya ce a cikin sallah ka yi salati gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara to ƙarin alheri ne gare ka. Qultu nisfa, rabin sallata ta zama duk salati ne. Qala, sai ce ma shi'it, gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul lak, in dai salati ne ka ƙara to ya zama alkhairi gare ka. Qala fa thuluthain, ya ce 2 bisa 3 na sallata ya zama duk salati ne. Qala, sai ya ce ma shi'it, ka yi salati a sallar ka gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, idan ka ƙara to shine alkhairi gare ka. Qultu aj'alu laka salati kullaha, zan sanya sallata gaba ɗaya tana cike da salatinka. Qala, sai ya ce idan tukfa hammak, shikenan, in dai har sallarka zaka cike ta da salati to duk wata damuwarka an isar maka, Allah zai ɗauke maka duk wata damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai. Wa yughfaru laka dhanbuka, kuma za a gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wal lafz lahu. Wannan hadisi al-Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma lafazin hadisin al-Imam ainihin wato Ahmad ne ya ainihin kawo shi. Tirmidhi ya ce wannan hadisi sahihi ne, haka nan Hakim. Malam ya ce ma'anar da ya ce uksiru salata fa kam aj'alu min salati, ai uksiru du'a fa kam aj'alu min du'a'i salatan alaika. Me ma'anar wannan hadisi? Kaga sai malamai sun fassara, in ba haka ba sai ka ce wannan hadisin ya nuna kenan a daina karatun Fatiha da sura, a daina tahiya gaba ɗaya, a yi ta salati. Sai malamai sun fassara maka masana. Shine manyan malamai suka ce ma'anar wannan hadisi shine ma'ana ai uksiru du'a, ina yawaita addu'a, fa kam aj'alu min du'a'i salatan alaika, addu'o'i na guda nawa ne waɗanda zan juye su su zama ainihin wato salati gare ka. Domin abin da za a duba yaya shi Annabi ya sallar sallallahu alaihi wa sallam da kanshi a cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wanda bai karanta Fatiha ba babu sallah. To kaga in aka ɗauko zahirin hadisin nan na Ubayyu, mutum ya ce to shikenan da zaran yayi iqama ya ce Allahu akbar zai ta yin salati, sai a ce gaskiya ne, a zahiri ya ɗauki wannan hadisin ko, amma a haƙiƙani kuma fa ya saba wa yadda sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon wannan jama'a, dole ne in za ka yi aiki da wannan hadisin Sai ka tsaya ka dubi yaya annabi yake sallar shi da kanshi, tunda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ma'ana malamai suka ce daga cikin gaɓoɓin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin sallah, na daga ciki bayan tahiya ta farko, na daga ciki bayan tahiya ta biyu. Waɗannan wurare daidai ne a yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama a ciki. Duk da in ka karanta a cikin littafin Ashifa sai ka ga Alqadi Iyad kuma yana zargin Imamu Shafi'i, dan me Imamu Shafi'i ya ce ane wa annabi salati a cikin zaman tahiya na farko. Amma wannan magana ita ce daidai. Ana salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama a tahiyar farko, a tahiya ta biyu ma ana yi. Malamai suka ce munasabar saboda a cikin tahiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A lokacin da ka faɗi muhammadun rasulullah a cikin tahiya, ai baka ce sallallahu alaihi wa sallama ba. Sai aka ce to ka bari ka gama tahiyar, in ka gama tsaf sai kai cikakken salati. Dan haka a tahiyar farko da tahiya ta biyu duk ana yin salati. Sai sa aka samu da yawancin malamai sun ainihin mai da martani ga Alqadi Iyad akan martanin da shi kuma yawa Shafi'i cewa ba a yin salatin annabi a tahiyar farko, ana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan da a cikin sallah wani yanayi zai kama a ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai kai salati, malamai suka ce babu laifi. Misali kana cikin sallah sai ka ji wani can ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kai kuma sai ka ce sallallahu alaihi wa sallama, aka ce babu laifi. Amma idan da ayan nan ce za a karanta a ce muhammadun rasulullah, to wannan ba shi daga cikin sunna ko liman ko mamu a tsaya a ce sallallahu alaihi wa sallama, domin wannan ƙira'a ce ta aya alqur'ani. Kenan ashe ire-iren waɗannan hadisai da ke bayyana falalar salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ne, daidai ne a aiki da su, amma dole in aka tayan ma aiki da su a dubi yaya annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufin a aikata su, dan kar ya zama kuma a wuce ainihin wato ka'idar da ta cancanta. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Na daga cikin hadisan falalar salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama hadisin Ka'ab dan Ujra da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce uhdurul minbar. Manzon Allah ya ce jama'a ku taru a wurin minbari. Fahadarna, suka ce sai muka taru. Falamma irtafa darajatan, da manzon Allah ya taka matakalar farko, qala amin, sai ya ce amin. Falamma irtaqad darajata thaniya, da ya taka daraja ta biyu, qala amin, sai ya ce amin. Falamma irtaqad darajata thalitha, da ya taka daraja ta uku, qala amin, sai ya ce amin. Falamma nazala qulna ya rasulullah laqad sami'na minka al-yawma shay'an ma kunna nasma'uhu. Da manzon Allah ya sauka daga kan mimbari sai suka ce manzon Allah mun ji wani abu a wurinka, ba mu taɓa jin kayi irin wannan abu ba. Kala sai ya ce inna Jibrila araba li, mala'ika Jibril ne ya zo wurina. Faqala sai ya ce ba'uda man adraka ramadana falam yughfar lahu, tir da wanda ya halarci watan azumi ba a yi mishi gafara ba, wanda azumi ya shiga ya fita bai samu gafara ba, tir. Qultu amin, shine kuka ji na ce amin ɗin nan. Falamma irtaqaitu thaniya, da na taka matakala ta biyu, qala Jibril ya ce ba'uda man dhukirta indahu lam yusalli alaik, wanda duk aka ambaci sunanka yana gurin bai maka salati ba, tir da shi. Fa qultu amin, shine nace amin ta biyu. Falamma irtaqaitu thalitha, da na taka matakala ta uku, qala sai ya ce ba'uda man adraka abwaihi al-kibru indahu, wanda duk iyayen shi suka manyanta gashi yana da ran shi, au ahadahuma, ko ɗaya daga cikin iyayen shi suka manyanta a halin shi ɗin nan yana da rai, falam yudkhilahu aljanna, ba su shigar da shi aljanna ba. Qultu amin, shine sai na ce amin, shi ma yayi asara. Duk mutumin da uwar shi da uban shi ke da rai gashi yana da rai, Bai shiga aljanna ba, to tir Allah wadaran shi. Wanda duk uwar shi ke da rai ko uban shi ke da rai bai samu ya kyautata musu har ya shiga aljanna ta hanyar su ba, tir. Shine manzon Allah ya ce amin ta uku. Rawahu al-Hakim, Hakim ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ainihin sahihi. Na daga cikin hadisan da ke bayyana falalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hadisan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa inna abkhalan nasi man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Mutumin da yafi kowa rowa da ganin kyashi, wanda aka ambaci sunan annabi yana wurin bai ce sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, wannan shine babban marowaci. Wannan hadisi al-Imam Isma'il al-Qadi shine ya ruwaito shi. Jama'a, dangane da salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malaman Ahlus sunna sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa tun da can. Fiye da shekara 1200 aka samu wani babban malami mai suna Ismailu ɗan Ishaqa, wanda aka fi sani da Ismail al-Qadi, ya rubuta littafi ya sanya mishi Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka gan shi. Wannan malami an haife shi hijira na da 199, ya rasu hijiran na da shekara 282. Na fata an gane. Ya girmi Imamu Muslim ɗin nan da muke karanta da shekara 2 ne ko 3, da shekara 2 ko da shekara 3 da haihuwa. Amma kuma Imamu Muslim ya mutu ya bar shi a duniya. Dan shi sai da ya shekara 80 a duniya da ainihin wani abu, sai da ya shekara 83. Imamu Muslim ko shekarar shi 55 kaɗai a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Wannan littafi ya rubuta shi ne don ya bayyana falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan babban malami Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiyya, ya rubuta Jila'ul Afhami fi Salati wa Salami ala Khairil Anam, bayyanar da fahimta game da bayanin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan su ne shugabannin wahabiyawa na duniya, amma gashi saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gashi suna rubuta littattafai da ke bayanin falalar salatin manzon Allah. Waye ya ce wahabiyawa ba sa ƙaunar manzon Allah? Kuskure ne, domin ka yi wa mutum mummunar fahimta ka hukunta cewa ba ya ƙaunar manzon Allah. Duk musulmi yana ƙaunar manzon.